Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Adam A. Zango. Tabbas Hausawa sun ce yaba kyauta tukuici. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kani daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Tabbas kai bangon siga ne, kowa rabu da kai dole ya sha zaki. Shekarun ba kai da kanka ka taɓa turo min sako cewa kana so na yi kiɗa, na yi waƙa, na turo ma data, za ka sa muryar ka mu yi waƙa tare, saboda ƙwarin da nake da shi wajen yin waƙoƙi masu ma'ana da kuma gamsarwa, wanda kuma na bi umarnin ka na yi kiɗa, na yi baitocin, wanda Official Sabzo shaida ne, domin shi ne karɓi CD a tashar moto da ke kawo garin Kaduna. Inda ka lissafa mawaƙan da yake so ka taimaka fitar da album ɗin, daga ciki har da Umar M Sharif, Nura M Inuwa da sauran mawaƙa masu tashi a lokacin, kusan mutane 10. Sai dai an samu haka, sai Allah ya maka ikon cika wani alƙawari ba sakamakon wasu abubuwa da suka sha gaban ka. Darakta na kuma mai gida na Abubakar S Shehu shaida ne, domin a gaban shi aka yi haka. Karewa ma lokacin da saƙon ya shigo wayata tana hannun Abubakar S Shehu. Duk da haka ban yi fushi da kai ba, domin na san yanayin yadda aikin namu na industry yake. Wataƙila abubuwa ne suka maka yawa. Ina tabbacin cewa wannan a dalili ya sa wannan waƙa bata fito ba har zuwa yanzu. Ina daga cikin mawaƙan da kake da kyakkyawar alaƙa da su. Hatta lokacin da muka shirya fim ɗin Hukunci na kamfanin 3SP a Jigawa, mun yi zaman na musamman, ka kuma bani shawari da ƙarfin gwiwa. Na Baraskar DJ M Shaidu ne da ma sauran wanda suka taya mu aikin fim ɗin. Bayan 'yan wasu watanni ka fara shirya wani fim mai suna Basa da Gidan Yari, wanda kai dai da kanka kai postin na wani hoto da Mansur Makeup ya maka make up, wanda ake raɗaɗin cewa makiya sun maka duka, har ta kai ga cewa ka samu raunuka kuma an yi maka jina-jina. Cikin mintuna kaɗan Mansur Makeup ya kira ne ya ce in cire wannan hoto, bayan kuma kai da kanka ka ɗora hoton a shafinka na Instagram. Mataki abin ya bani mamaki, domin tunanina na taya ka tallan fim ɗin ne, duba da wanda yadda muke mutunci da Mansur, sai ban ce masa kawai ba. Tabbas da wani ne min haka sai na faɗa mishi abin da har ba duniya. Nan take na cire hoton. Daga lokacin na yi wa kaina alƙawari ban sake postin wani abu da ya shafe ka ba. Bayan mawaƙi Ahmad Shana ya kammala wannan bayani a shafin nashi na Instagram, sai kuma a shekaru da safe ya ƙara bayyana wani hoto a shafin nashi na Instagram da yake cewa a gafarce ni, ban ƙarasa rubutu na akan Adam A Zango ba. Tabbas bacci barawo ne, shine ya sace ne ɗauke ni. Zan kammala nan ba da daɗewa ba insha Allah. Sako daga masoyinku Ahmad Shanawa. Domin kasance da shirin akwai da shi, ku zana subscribe, kana kuma kula da domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode. AMD TV Hausa ta kuce.